Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yanzu yanzu muke samun labari akan cewa gwamnatin jihar Kano ta yi gaggawar dakatar da dukkanin malamai da suke masu zaman kansu, ma'ana dai makarantun da suke masu zaman kansu a cikin jihar ta Kano. Lallai babu shakka wannan al'amari al'amari ne wanda waɗansu mutanen suka ji daɗin yin hakan, duba da yanayin yadda aka kawo dalilai haɗe da hujjojin cewa idan dai har aka yi hakan za a samu ci gaban ilimi a cikin jihar ta Kano, duba da yanayin yadda ake hangen malaman makarantun gwamnati su ne nan waɗanda suke ɗaya daga cikin waɗanda suka taɓarɓarewa mutane tattalin arzikin karatunsu na ƙasashe. Lallai babu shakka idan dai har za a daƙile a kuma hana a ci gaba da koyarwa a cikin makarantu waɗanda ba na gwamnati ba, lallai babu shakka hakan zai kawo ci gaba da gaggawa. Akan hakan Injiniya Abba Kabir Yusuf, sabon gwamnan jihar Kano, haka zalika sabon angon jihar Kano, ya tabbatarwa da duniya cewa daga yau ya janye dukkanin wata makaranta wacce take ta zaman kanta a cikin jihar ta Kano. Sai dai fa hakan yana nema ya taso da wani sabon cece kuce, duba da yanayin yadda makarantu suka yawaita a cikin jihar ta Kano, waɗanda suke nema suna ciyowa da iyalansu a dangane da wannan koyarwar da suke yi, da kuma waɗanda suka ɗau nauyin nasu, waɗanda dai ma'ana suka gina makarantun ake neman musu kuɗi da su. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin irin ƙalubalen da ya fuskanto Abba akan yanna wannan yanke hukunci, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran na yau da kullum masu sauraron mu. Lallai babu shakka akwai lauje cikin naɗi. Wace irin matsala ce wacce har ta kai ta kawo ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar ta Kano, ya ga ya dace a ce ya yanke wannan babban hukunci? Lalle babu shakka yana da kyau a ce mun fara bibiyar hakan kafin mu fara mayan mai da martani da raddi akan abin da ya niyya yin a jihar ta Kano. Na sani kun sani cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu yana da cikakkiyar dama da kuma ikon na yin duk abin da yake so a cikin jihar ta Kano. Duba da yanayin yadda aka zaɓe shi a matsayin zaɓaɓɓen gwamna kuma cancantacce, wanda al'umma talakawa suka fito suka kwansu da kwarkwatarsu wajen ganin cewa sun kaɗa mai ƙuri'u. Lalle babu shakka illar ci gaba da koyar da makarantu waɗanda ba na gwamnati ba a jihohi daban-daban, ba ma iya jiha ta Kano ba, ita ce. Lalle idan dai har ana koyar da su, gaskiya ne dukkanin wani mai kuɗi ko kuma ɗan mai kuɗi babu wanda zai yi wani karatu a makarantar gwamnati. Kaga kenan idan har ba a yi karatu a makarantar gwamnati ba, an fara nuna bambanci cewa da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi akwai babban bambanci a rayuwa, wanda yin hakan kuma zai sa ɗan talakan ya taso da irin wata aƙida wacce take ta rashin tausayin shi ma talaka ɗan uwansa da sauran abubuwa da dama, waɗanda ita kanta makarantar wacce take zaman kanta ita ce makasudi da kuma sila wajen ganin cewa taɓarɓarewar ilimi ta sami 'ya'yanmu. Ba lallai ba ne a ce za a kafa wanda yake koyar da makaranta doka akan makarantarsa wajen cewa dole ga lesson ɗin da ake so ya karantar ko kuma wani abu. Zai iya shigo da abubuwa da dama waɗanda yake ganin ra'ayin kansa ne, tunda makarantarsa ce ba ta gwamnati ba, zai iya yin dukkanin abin da ya ga dama yake ganin kuma ya dace da shi. Akan hakan ya kasance waɗansu suke ganin cewa ai makarantun kuɗaɗen sun fara shigo da waɗansu lesson lesson irin waɗanda ba su dace ba a cikin al'umma, da kuma sauran ƙalubalance-ƙalubalance waɗanda ake yi wa makarantun masu zaman kansu a dangane da waɗansu zarge-zarge da ake ganin cewa duk su ne waɗanda suka kawo taɓarɓarewar ilimi jihohi da dama, wanda kuma waɗansu mutanen har yanzu ba su yi nazari sun gane hakan ba. Sai a wannan lokaci Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ga ya dace a ce ya bujiro da wannan sabuwar doka ta daƙile dukkanin wata makaranta wacce take nuni da cewa ta kuɗi ce, kuɗi za a bayar a shige ta. Hakika ya daƙile, tunda dai gwamnati bata kasa ɗaukar nauyin ɗaliban da sauran abubuwan da suka dace ba. Akan haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yanke hukunci. Masu mu ne da kullum, menene ra'ayinku akan wannan sabon hukunci da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yanke?